Wasu manya-manyan jarumai daga masana'antar Kannywood sun kai wa Adam A. Zango ziyara a gadon asibiti. Alhalin a yanzu gadon asibiti na Adam A. Zango wanda aka kwantar da shi, alhamdulillah, za mu iya cewa masha Allah, inda a yanzu haka Adam A. Zango ya ji sauƙi kuma ya fara gane duk wani wanda ya kawo mai ziyara da sunan duba. Har da fitacciyar jarumar nan, wato Ummi Rahab, wacce kuka fi sani da yarinyar Zango a cikin masana'antar Kannywood, tare da mijinta wato Lilin Baba. Babu shakka wannan ziyara Adam A. Zango ya yi matuƙar jin daɗin wannan ziyara da manya-manyan jarumai daga masana'antar Kannywood suka kawo mai, irin su Sadiq Sani Sadiq da kuma sauran manyan jarumai. Inda a yanzu haka Adam A. Zango ya fito yana miƙa godiyarsa ga masana'antar Kannywood a yanzu, inda mutane da dama sun yi magana akan masana'antar Kannywood, yadda idan ba ku manta ba, a baya ma can Adam A. Zango ya ɗan samu matsala da masana'antar Kannywood, amma a yanzu tabbaci ya ƙara bashi tabbacin cewa masana'antar Kannywood har yanzu ba ta manta da Adam A. Zango ba, sabida irin hidimar da suka yi masa a gadon asibiti. Babu shakka ya miƙa godiya ta musamman musamman ga shugaban masana'antar Kannywood na Najeriya, wato Ali Nuhu. A yanzu dai babu abin da Adam A. Zango zai ce a masana'antar Kannywood sai dai ya ce Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka masana'antar Kannywood, sabida sun yi mai abubuwan da ba zai taɓa mantawa da shi ba, musamman ma irin wannan gudunmawa da suka bashi 100% a wannan hali da ya same shi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwan ka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yanzu haka dai sai ku gyara zama ku ji wannan tattaunawar da aka gabatar tsakanin wanda ya zo dube da kuma wanda ake dube, wato bi ma'ana dai Adam A. Zango ya yi sauƙi da har zai iya fara magana da kuma kowaye, inda wata hira da suka yi ta ban dariya da kuma ban nishaɗi, hakan ya ƙara nuna wa tabbacin duniya cewa Adam A. Zango fa ya samu lafiya dai, yanzu shirye-shiryen sallamarsa ake da ya koma gida, ya je wajen gaban iyalansa a ci gaba da duba lafiyarsa. Babu abin da zai ce wa mutane sai dai godiya ta musamman ga dukkan masoyansa da ke faɗin duniya, inda ya ga masoya 100%, har ma waɗanda ya sani da kuma waɗanda ma bai sani ba. Duk wanda dai suka zo dubansa kuma da ma waɗanda suke nesa-nesa suka yi fatan alkhairi, shi ma haka zalika ya nuna godiyarsa ta musamman ga mutane bakin duniya, musamman ma waɗanda dai bai sani ba, su ne yake ƙara jaddada godiya a gare su domin irin gudunmawar da suka bashi wajen yin addu'a da kuma samun lafiya. To fa yanzu babu makawa dai Adam A. Zango ya samu lafiya 100%, sai dai kuma abu guda ɗaya da ba zai iya mantawa da shi ba a cikin masana'antar Kannywood, wanda ya yi yunƙurin faɗa amma kuma hakan ya sa bai faɗa ba. Ko shin meye dalilin sa da ya ƙi faɗan haka? To dai ku biyo mu a cikin wannan tasha.